Gina, an yi kasuwa ta zamani. Tsohuwar tashar mota ta Damaturu da an tashi mutane, yanzu ana nan ana ƙoƙarin buɗe manya-manyan shaguna na harkokin kasuwanci da a bunƙasa harkar kasuwanci a jihar Yobe. In ka je Gashuwa, an yi wanda an ƙare shi, amma buɗe shi, mutane sun shishiga. Su ma an yi babbar kasuwa da shaguna don 'yan kasuwa. Kusan kowane ɗan adam in ka duba ɗan kasuwa ne. Idan ba ka saye da sayarwa dai, kana zuwa ka saya ko ka sayar. To, tunanin haka ya sa ya bunƙasa harkar kasuwanci. A Gashuwa an yi, a Nguru an yi. Idan ka zo cikin garin Potiskum, tsohuwar tashar mota da da yanzu ana nan ana wannan gine-ginen kuma da kuma gine-ginen tashar 'yan trailer da dai sauransu. Saboda haka in ka je Yadin Buni haka ne. To, mutum ne wanda yake duba buƙatun al'umma, inda al'umma za su ci gashin kansu, su zama mutanen kansu. A nan yake sa ƙarfinsa ya tsaya ya yi ayyukan da zai empowering, zai ƙara a farfaɗo da tattalin arziki a tsakanin 'yan adam, yadda za su samu walwala da ci gaba a cikin rayuwarsu ko da babu gwamnati. Ire-iren irin wayannan abubuwan da yawa Mai Mala Buni yana yin su, ba a san ma yana yin su ba. To, wannan fannoni kaɗan kenan wanda na taɓa maka, wanda ya shafe ni directly da kuma wanda ma bai shafe ni ba. Harkar tsaro kuma in ka duba, wato bai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da zaman lafiyan Yobe. Tun da ya zo kan mulki, harkar tsaro baya-baya yake yi, ya tsaya a kai, yana tuntuɓa, yana zama da jami'an tsaro don a tabbatar da jiha tana zaune lafiya. Kuma duk ɗan Yobe shaida ne, ya san cewa yau Yobe tana zaune lafiya, saɓanin abubuwan da ya faru na baya daga harkokin su Boko Haram da sauransu. Har yanzu jifa-jifa dai akwai su, sukan ɓullo, amma dai generally gaba ɗaya in ka duba al'amarin, za ka ga cewa a yau a Najeriya in aka ce ina jihohin da ake da daidaituwan zaman lafiya, dole za ka samu Yobe a ciki. Tunda yau dai in ka tashi daga Kano har zuwa Damaturu, wucewa Damaturu da Maiduguri babu tabbaci, amma har ka je Damaturu daga ƙarfe 12 dare har ƙarfe 3 dare za ka yi tafiyarka da mota hankali a kwance ko ba tare da tararradin komai ba. Don haka ya taka rawan gani akan harkar tsaro da tabbatar da zaman lafiya. Ya taka rawan gani akan harkar noma, wanda shi ne ya shafe ni na sani. Ya kuma taka rawan gani akan harkar kasuwanci, da ya ƙoƙari ya bunƙasa, yana kan ƙoƙarin bunƙasa harkar kasuwanci don mutane su dogara da kansu da kansu, don su zama masu magance al'amuran kansu ne da kansu ba tare da sun jinginu da gwamnati ba. Saboda haka idan ka dubi shi Mai Mala Buni, wato mutum ne wanda yake da zurfin tunani kuma yake da hangen nesa. Dukkan abubuwan da ya ɗauko yana yi, abubuwa ne wanda akwai wanda za a ci gajiyarsu yanzu da wuri, akwai kuma wanda ba za a iya gane abubuwan da ya lissafo ya sa ya yi ba, sai an ci gaba can tukun za a gane ashe shi Mai Mala Buni ba ma ƙaramin mutum ba ne, mutum ne wanda yake da hangen nesa. Kuma above all, fiye da komai, mutum ne wanda yake da tsoron Allah, kuma ya san cewa mulki yana da haƙƙi, kuma yana tafiyar da mulki tare da sanin hakkin mulki. To amma in ba ka zo kusa da shi ba, ba ka iya gane wa'annan, me ake cewa virtues ne da Hausa, ba ka iya gane irin wa'annan baiwa da hikimomi da Allah ya mar, sai ka kusance shi, ka zo kusa da shi, ka zauna, ko magana kuke da shi, sai ka ga mutum ne wanda kowane fanni na al'amarin ɗan adam ka ɗauko, sai ka ga bai rasa abin da zai gaya maka ɗaya ko biyu na jan hankali, wanda kai kanka za ka gane lalle ashe yana da fahimta ma kan wannan ma ɓangaren, ba ma ɓangaren da ya same shi ba. Saboda haka mutum ne wanda is very vast, yana da buɗaɗɗen kai, kuma Allah ya mar basira, yana da hangen nesa, kuma mutum ne mai tausayi da jin kai gun magoya bayansa. Kamar yadda nake gaya maka, idan da za ka tara mutanen Yobe ka ce Dukkan wanda ya taɓa amfana daga gun Mai Mala ya ɗaga hannu. Wato mutanen da za su ɗaga hannu, wato za ka yi mamakin su. Mutum ne wanda yake abin shi a ɓoye. Kuma wannan maganan in ka yaɗa ta, na tabbatar dukkan wanda Mai Mala ya shafi rayuwarsu, directly or indirectly, za su tabbatar da wannan maganan lalle haka ne, gaskiya ne na faɗa. Wai ba ina gaya maka maganar siyasa ba ne, dan ni ba ma ɗan siyasa ba ne. Ana gaya maka gaskiya tsakani da Allah yadda na fahimci wannan bawan Allah. Mutum ne mai wanda ya san darajar ɗan adam, mai kawaici, mai mutunta ɗan adam, wanda kuma mai saurare. Dan in ka zo gabansa ka zauna, ko da minti nawa za ka ɗauka kana magana, ba zai tare ka ba. Sauraron ka zai sai ka ƙare. Cikin minti 1 ko 2 ya baka gamsasshen ansan da za ka tashi ka tafi da farin ciki. In ma abin ya yiwu, in ma abin bai yiwu ba dai, za ka tafi da farin ciki. Don ka san magana ce mai kyakkyawa wanda babu yaudara a ciki, dan shi ba mai yaudari ba ne. Tabbas wannan nasa haka ne. To da haka wayannan su ne kaɗan da zan iya faɗa akan waye shi Mai Mala Buni.